To jama'a masu bibiyan mu, kamar da kuke ganin wannan taya ɗin da kuma wannan 'yan marayun guda ko in ce huɗu. To wata mata ce, kamar dai da na ƙara nuna muku tayan nan, wata mata ce mai suna Hauwa'u Musa, kamar yadda kuke ganin wannan gidan, tana zaune gidan wani mutum mai suna Alhaji Lawal da son cinye mata filin marayu, kuma ya gine-gine. Daga gani yadda kuke gani irin suna cikin wani mawuyacin hali, kuma ta ce ta ba shi haya ya tashi, bai tashi ba. Shi kuma inda shi kuma wato wanda ake zargin mai suna shi Alhaji Lawal ɗin yake cewa haya aka ba shi kuma yana biya. To na san idan kuka biyo mu cikin wannan labari, kamar yadda kuke ganin gidajen da sauran yadda abubuwan suke tafiya a cikin wannan labarin, abin da ya shafi maƙota, abin da ya shafi gidaje, tunda ina ganin kamar an mata gini da bai dace ba, ko ana ƙoƙarin ƙwace mata filaye ko wurin marayu. To idan kuka biyo mu cikin wannan labari, insha Allahu za ku ji labarin tiryan tiryan tun daga farko har ƙarshe. Mu dai abin da muke so, ku dai ci gaba da bibiyan mu, za ku ji da ta kaya da wannan labarin. Kun ga dai tsakar gida yadda yake da dai sauran abubuwa. Sai kun ji mu, muna godiya ta yadda kuke bibiyan mu. Akwai labari, ku biyo mu, ku biyo mu, akwai labari kamar yadda nake faɗa muku, kamar yadda kuke ganin tsakar gidan.
To abin da ake ciki, shi dai wannan fili ya aiko ya ce in sayar mashi, na ce ba zan sayar ba. Ya sake aiko ya ce in ba shi aro, na ce ba zan ba da aro ba. Haƙƙi ne na marayu, ni ma ba haƙƙi na ba ne. In Allah ya ɗaukaka su wata rana za su samu su shigo da abinsu. To wannan magana ban Allah an yi ta ɗan kwana biyu na manta da wannan zancen al'amari. Sai kawai in gaya miki jiya na ga ya kafa ƙarafuna a kai. Sai yara suka zo suka ce, "Mami, za a yi a filinmu?" Na ce wallahi ban sani ba. Da ni je ni leƙa, ko da ni leƙa ga miki jiya sai na ga an kafa ƙarafuna za a yi baranda. Sai ni je waje na kai bayan Allah taimako, na ce dan Allah ku taimaka min da Allah ya taimaka muku. Filin nan ya aiko ya ce in sayar mai, na ce ba zan sayar, in ba shi aro na ce ba zan bayar ba. Yanzu ga nan zai kafa baranda a kai. Mutane suka kawo min ɗauki, suka zo suka zaga, suka gani meye dalili. Ya ce ya ara ne, aka ce da ka ara ka gaya min mai filin? Ya ce bai faɗa ba. Ka gaya ma 'yan uwanta? Ya ce bai faɗa ba. To ta da wace hujja za ka ce baka gaya ma 'yan uwan mijinta ba, kuma ita baka gaya mata ba, kuma haƙƙi nasu ne? Sai ce shi wannan abu bai aza zai zama komi ba, dan ya ara har zan je in yi masa zuga in janyo mai mutane. Na ce ya ko zama wani abu, tunda ban zumuncin uwa da kai bani da na uba, kuma haƙƙi na marayu ne, kuma baka nemi ni ba. Ya za a yi ka ce za ka yi baranda a wurin? Ban yadda ba. Duk aka taso mutane aka ce kar su haƙa, duk kowa ya taso ya ce kar su haƙa, ba yadda ba. Ana nan ga kisha sai aka dakatar da aiki. Ya je bakin dogo ya samu 'yan uwanmu 'yan garinmu, yayan shi ba shi kan shi ba. Ya je ya gaya wani can ɗan garinmu, ya ce dan Allah dan annabin Allah, Alhaji Lawan ya yi abu, ya san bai yi daidai ba, amma domin Allah da annabin Allah a yi haƙuri, a ara mai wannan filin misalin wata 2 ko 3, in faɗi sadda nake son shi, idan na tashi son shi zai bani. Ya zo ya gaya mini, ya ce ga abin da ya ce. Ni ce ni duk abin da kuka ce ba zan iya girgiza muku ba, amma yanzu ba zan iya bashi aro ba in ƙara ba mai ƙarfi ƙarfi. In yana so, tunda ba ni da sararin da zan shigo da shi yanzu, a nemi jama'a a sa shi da zan bashi haya ta shekara. In Allah ya sa na samu, in shekara ta zagayo zan karɓa abina, in ko ban samu ba zan karɓi wasu kuɗin na shekara. Ran da Allah ba ni iko zan shigo da shi, sai in shigo da abina. Bara kuɗi ya ƙare, da kuɗi ya ƙare zai kai sati 3 ko 4, shi bai ce min ba, ni ban ce mai ba. Sai na zaga da kaina, na ce Alhaji, ya ce na'a. Na ce ka san kuɗi ya ƙare? Ya ce eh, ya san kuɗi ya ƙare. Sai na ce to ka gani kwaran na zo ba shiri ba shiryawa, amma domin Allah da annabin Allah ka yi haƙuri, ina cikin wata matsala, abin da zan bayar nan bani da shi. Ɗan kayan miya da muke samu ɗan samu abincin da za mu ci babu, muna zaune, amma ka taimaka min kuɗin nan in za su samu, ka taimaka ka bani kuɗin nan yanzu gaba ɗaya. In ba za su samu ba, ka taimaka ko da 10,000 ka bani in sai ma yara abincin da za su ci, in ka samu sai ka ba. Abin da ya kada baki ya ce min a ƙofar gidansu, ya ce inda bai kama ba da ya zan yi. Na ce dan ka kama ne na zo ni maka magana, dan in baka kama ba shekara ta ta kai 12 ana anguwa. Kana rabon zakka, kana rabon kono, ka ban taɓa zuwa ni ce ka bani ba. Saboda hakan ga haƙƙi na ka taɓa, ko yanzu in abun ka cire ni ba za ka sake gani na na zo ne maka magana ba, sai dai ƙofar gida ta wuce da ni. Shikenan da ya shiga ba na yake fita ba, sai ni zo na gaya ma wannan da kuka yi magana da shi, na ce kaji kaji abin da wannan ya yi, ban ji daɗin abun ba. Sai ce domin Allah da Annabi ki yi haƙuri, zan je zan same shi. Kan dan ya je ya same shi, ita matar ƙanin nashi muna tare da ita a da. Sai ni je ni ce Haji a wata cina, ke ji ke ji abin da Alhaji Lawan ya yi, ban ji daɗi ba.
Tunda haƙƙi na taɓa, in bai taɓa haƙƙi na bayan da in ce in zo in ci ya ba. Sai ta ce domin Allah da Annabi Hauwa ki yi haƙuri. In dan dace bai dace, amma domin Allah ki yi haƙuri. Har ƙofar gida ta rako ta ce in yi haƙuri ni tahowa ta. Yana shigowa sai ta yi mashi magana, sai zo hannan ƙofar gida akan me zan je in kai ƙarar shi amma ta ƙanin shi. Inda ya shiga ba na yake hita, maganganu iri-iri yana gaya mini. Ni ce to ko na kai ƙara wajen matar ƙanin ka ban zage ka ban abin ganka ba, ni dai maganar da ka yi mini ban ji daɗin ta ba, shi na sa ni maimaita ta. Ya ce to daga yau daga rana mai kamata duk abin da muke tsakanin shi ka in sake zuwa ƙofar gidan shi har in gaya matar ƙanin.